Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Har yanzu muna cikin littafinmu na rayuwar Banuja. Misalin ƙarfe 7:30 daidai, saƙo ya isa ga Junaidu. Shi ma mutuwar ta girgiza shi sosai, sai da ya yi hawaye masu gumurzun zafi. Da ƙyar Hujaira ta samu ya nutsu. Baba Hali mutum ne mai amana da haƙuri gami da juriya, yana ƙasƙantar da kai zuwa ga Ubangijinsa. Haka Junaid ke shaidawa Hujaira halayen Baba Hali. Kimanin ƙarfe 9 na dare, Jadwal ya farfaɗo, wasu zafafan hawaye na bin kunnuwansa. Da Ashina ya fara tozali, ya tashi zaune ya ce, da gaske Baba Hali ya rasu? Kai ta ɗaga sama alamar e. Idanuwansa ya rufe, da sauri suka rungume juna tare da fashewa da kukan baƙin ciki har tsawon awa ɗaya. Sannan ta janye jikinta suka fuskanci juna cikin wani baƙon yanayi. Ya ɗora hannu a ka yana kallon sama. A hankali ta dafa kafaɗarsa ta baya, cikin harshen Hindi suke magana. Cikin kuka Jadwal ke gaya mata yana matuƙar son Baba Hali. Idan ta cike da ƙwalla ta ɗaga hannayenta sama ta ce, za mu ci gaba da yi masa addu'a insha Allah, Allah ya ji kansa. Bai iya amsawa ba, hawaye suka sake goce masa. Bayan sati ɗaya da salasainin dare, Jadwal yana zaune rungume da gwiwoyinsa, hannunsa jigum, gida ya yi masa faɗi. Daga shi sai Allah sai ƙanwarsa da ke bacci. Bai yawo ne ba Ashna ta farka ta saka hannu ta tallafo fuskarsa ta ce, don Allah ya kare na kuka. Haɗa ido suka yi ce, ba ni nake kukan ba Ashna, tun lokacin da muka rasa Baba Hali ba ni da sauran sukuni da kwanciyar hankalin da zan dinga sarrafa rayuwata. Komai ɗanɗanon abinci ɗacinsa nake ji, komai farin abu sai na gan shi baƙiƙirin. Ashna na jin zancensa ta rungume cikin tsananin tausayi, suka fashe da sabon kuka babu mai rarrashi har alfijir ya keto a kan idanunsu. A daidai wannan lokacin kuma Halima ce a zaune gurin wani gawurtaccen boka wanda mata ke ikirarin ko rana ya tsaida wajibi ne ta tsaya saboda bala'in sihirinsa. A gurguje ta yi masa bayanin makasudin zuwanta. Bayan ya ji ta ya yi bige-bigensa, ya ɗago ya dubi Halima fuska babu yabo babu fallasa ya ce, abin da kike nema daidai yake da neman jaki mai ƙaho ko kuma kaza mai nono. Aikin da aka yi wa Junaidu duk duniya babu mai iya karya shi sai Hujaira. Shiru ta yi hankalinta ya tashi, can ta ce, to boka yanzu babu yadda za a yi na aure shi? Sake tsafe-tsafensa ya yi sannan ya ce, akwai mana, sai dai abin da za ki haɗa ki samu zuciyar Junaid, samo shi tamkar farautar ajalinki ne. Jikinta ta ji ya yi sanyi sosai, ta dake ta ce, menene shi? Ya ce, gashin hammatar Banuja tsohuwar matarsa. Murmushi ta ce, abu mai sauƙi ne boka. Dariya ya ce, a da ba, amma yanzu kan babu sauƙi sai bala'i. Domin a yanzu Banuja tana wata masarauta a Nurul Absar. Masarauta ce da tsafi ko iko baya bari ɗan adam ya shiga ko aljani sai wanda suka lamuncewa. Masarautar na ɗauke ne da ƙofar shiga 350 kuma kowacce akwai mayaƙa masu jiran ko ta kwana. Dalilin shigar Banuja tsintar da suka yi a bakin gulbi. Yarima Ubaid ya ce fadawansa su ɗauko ta. Sun sha matuƙar mamaki domin shaumin mutum ne kuma a tarihin rayuwarsa bai taɓa fitowa ko waje ba saboda sarauta, sai a ranar da ya tsinci Banuja. Shi kaɗai ne ɗa ga Sarki Nurul Absar, kuma shi kaɗai ne jika ga Sarki Abdul Afuwu wato mahaifin uwarsa. Sun ci burin aura masa jinin sarauta amma bai ba su fuska ba. Kullum cikin istikhara suke, a cewar su aljana ta aure musu ɗa. Amma abin da malamai ke ba da amsa ba shi da wata aljana da ta aure shi. Hakan ya sa aka ɗauko Gimbiya Fatima da Gimbiya Surayya da kuma Gimbiya Hasina masu fama da kyan bala'i, amma Yarima Ubaid sarkin gobe bai taɓa yi musu magana ba. Haka turakar da yake kwanciya babu wanda ta taɓa gigin zuwa, domin zai iya sa wuƙa ya soke ta tarihinta ya shafe doron ƙasa ba tare da kowa ya ce ufan ba. Baya son mace a tsarin rayuwarsa. Bayan wasu shekaru a ranar Juma'a Ubaid ya tashi da wani farin ciki, dariya yake yana kyalkyalawa, wanda a ranar sai da ya yi wasu Gimbiya Fatima wani kallo da ya sanya su kasa bambance wani irin kallo ya yi musu, shin na so ne ko na takaici. Bayan dare ya tafi, Gimbiya matar sarki uwar sarkin gobe 'yar sarki Abdul Afuwu ta sauko kan turakarta, fadawa na mata kirari. Takawar ki lafiya jinin sarauta, Gaba salamun, baya salamun, 'yar sarki, jikar sarki, matar sarki kuma uwar sarki. Hadari sa gabanki inda kike so. Cikin takama da isa take takawa tana bi wani lungu da sako wanda zai sada ta da ɗakin Yarima Ubaid. Masu tsaron ƙofar suna hango ta suka durƙusa suka kwashi gaisuwa. Fadawanta mata da jakadun da ke take mata baya suka raɓe ta shiga ciki. Tun kafin ta ƙarasa Ubaid ya saki wani murmushi ya taso cikin takama da mulki irin na jinin sarauta. Suka rungume juna na daƙiƙun lokaci, sannan ta zauna a turakar ɗanta da aka ƙawace da kwalliyar zinare. Miƙewa yayi ya ɗauko ruwan zamzam a cikin kofin zinare ya ce, "Ki sha ruwa mamana." Kau da kai ta yi gefe, sai da ya yi nazarinta ya ajiye kofin hannunsa ya ce, "Allah ya huci zuciyar mamana, menene ya faru?" Hannunsa ta riƙe cikin nata sannan ta ce, "Yarima, me yasa kake ɓoye min baƙin cikinka da farin cikinka? Yau jakadu sun bani labari kana cikin farin ciki a masarautar nan. Na yi kyautar kuɗi da abubuwan more rayuwa. Ina jiran ka zo ka sanar min me yasa ka farin ciki, amma shiru ka ƙi zuwa saboda ban isa ka je ba ko?" Limshe idonsa yayi masu kama da na mage ya ce, "Ki yi haƙuri, ba komai ba ne. Jiya da tsakar dare an haifa min matar aure." Nan nan zuciyarta ta ji ta harba, sai ta saka kuka mara sauti ta ce, "Ubaid, baka da lafiya ne? Yanzu kai da nake so ka bani wani sarki nan da shekara mai dawowa sai ka bani wani birkitaccen labari da hankali baya iya ɗauka?" Limshe ido yayi ya saita hannunsa a gefen ƙirjinsa na hagu ya ce, "Kin ji ga ta nan mata fara kuka." Miƙewa tsaye ta yi da sauri ta ce, "Yarima, ka haukace ne?" Waigawa yayi ya ce, "Mama, ban haukace ba, hankalina yana tare da ni. Wannan gabas ne, wannan kuma yamma, wannan kudu, wannan arewa. Ke ce mamata Sarki Nurul Absar, babana kuma Sarki Nurul Aini." Baki ta taɓe tana kallonsa, sannan ya ce, "Mama, kin ga alamar taɓin hankali tare da ni ne?" Yaƙe ta yi ta ce, "A'a Yarima." Rungume ta yi ya ce, "Yauwa mamana, ina son ki sosai." Ya ƙarashe maganar cikin jin daɗi. Bayan ya sake ta suka fahimci juna ta ce, "Zan koma." Nutsuwa ya yi ya ɗaure fuskarsa sannan ya ce, "Mu je na raka ki." Tafiya take yi zuciyarta na saƙa mata wajibi ne gobe a tara malamai su bincika mata lafiyar ɗanta. Don gaskiya tana kokwanto idan ba aljana ba to asiri. Shi ma dai sarki ya yi jiran Yarima ya shigo amma shiru. Bayan hadiman fada sun rage, sarki ya shigo ɗakin matarsa ya same ta tana sanye cikin alkyabba bata ma cire ba. Ya riƙo hannunta ya ce, "Mai martaba, lafiya kuwa?" Kuka ta saka masa, da ƙyar ya lallashe ta. Ta ba shi labarin Yarima, shi ma kansa ya ɗaure, hankalinsa ya tashi sosai, sai kawai ya fara kwaikomo. Daga baya ya zauna akan doguwar kujera ta alfarma ya nutsu. Labarin Yarima na an haifar masa mata sai kaiwa da kawowa yake yi. Can ya dubi mai martaba ya ce ta kwantar da hankalinta, ko ma menene gobe za a yi ta ta ƙare. Nan suka bi lafiyar gado, sai dai duk iya satar bacci ya kasa ɗaukar sarki da gimbiya, yayin da Yarima ke baccinsa hankali kwance. Bayan gari ya waye aka tara malamai suka yi istihara kusan su 40, amma kowanne sai ya ce abin da Yarima ya faɗa gaskiya ne, shekaran jiya aka haifi matarsa. Dafe kai sarki da gimbiya suka yi, kuma abin takaici ba a gane a wace nahiya ce aka haifi yarinyar ba, sannan wai ba jinin sarauta ba ce. A tarihi kuma ba sa auren wofintaccen jini sai jinin sarauta. Sarki a ransa ya lashe takobin ba za a fara auren baran jini ba akan ɗansa. Ita kuwa gimbiya tun daga ranar ta ba wa jakadu kuɗi akan a goge masa yarinyar a rayuwarsa. Ta kuma ɗauko gimbiya Hurul Aini, ‘yar yayanta Jubair mai jiran gado, wacce kyakkyawa ce ajin ƙarshe, da ka ganta ka san jinin sarauta ce, fatar jikinta kamar jar tufa. Kwance take a cikin turakar gimbiya. Wata jakadiya na tsegunta mata halin da Yarima Ubaid ke ciki. Tana ji amma saboda sarauta za ka ɗauka bacci take yi. A ranta kuma bata ɗauki izzar Ubaid a bakin komai ba, saboda 'ya'yan sarakuna masu kyau da tsari sun sha tallata kansu a gare ta, amma bata ba su fuska ba. Bayan jakadiya ta gama ja mata yatsu da tsegumi, ta kai mata ruwan wanka. Shiga ta yi ta cire kayanta, ta ƙare wa surar jikinta kallo, sannan ta yi murmushi ta lumshe ido, ta sakarwa kanta shawa, ruwa ya fara saukar mata, suna bin jikinta abin burgewa. Bayan ta yi wanka da ta fito, jakadiya na tsaya bakin banɗaki ta ce, "Gimbiya, sannu da ƙoƙari." Gaba kawai ta yi, a ranta tana masha Allah, ai ko mace ta ganki sai ta ji wani iri ballantana ɗa namiji. Bayan gimbiya Hurul Aini ta zauna, ta yi inkiya da hannu alamar jakadiya ta fita, da sauri ko ta fita. Ita kuma ta shafa wasu mayuka masu kyau da tsari, ta saka wata doguwar riga fara shara-shara wadda ta bayyana duk surar jikinta. Ta ƙame a wata doguwar kujera ta alfarma, ta ɗauki tuffa ta fara ci. Kamar mintuna 2 Ubaid ya shigo su gaisa bisa tilastawar mai martaba. Yana shigowa ya saurin sunkuyar da kansa ƙasa sakamakon zuciyarsa da ya ji ta buga. Hurlayin tunda ta fahimta ta kyalkyale da dariyar mugunta tare da cewa barka. Ya amsa da yawwa tare da fita. Ta bi shi da wani kallo mai muni tare da faɗin tarko na ya kama zomo. Yana fita Gimbiya ta shigo, sannan ta zauna dab da ita ta ce yaya. Limshe ido ta yi ta ce na kama. Dariya suka saka duka biyu suka ci gaba da hira. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Hurul Aini tun daga ranar bata sake samun sa'ar Ubaid ba har tsawon shekaru 7. A wata ranar Juma'a bayan tasowa daga masallaci Ubaid ya firgice ya shiga tashin hankali. Har tun daga ranar ba a samu bakinsa ba. Sai ranar da ya yi rubutu cewa zai fita. Bayan sun fita ne ya yi magana. Fadawa na ɗauke da labari mai daɗi, amma ya yi umarni da kakkausar murya cewa kar wanda ya yi ɓarin zancen cewa ya yi magana. Ya rantse da Allah duk wanda tsautsayi ya afka masa sai ya gille masa harshe. Daga wannan safiyar da ya shigo da Banuja ya rage damuwa, babu abin da za ta nema ta rasa, ya maida ta tamkar uwar cikinsa. Amma mahaifansa ba su san tana nan ba. Amma kullum safiya ana ganin ya shiga wannan saƙon da ya ɓoye Banuja. Kana Hurul Aini ta ƙara zama cikakkiyar budurwa domin haɗuwarsa ta farko tana da shekaru 15 ne, yanzu kuwa tana da shekaru 22. Ta ƙara gogewa, sannan ta ci alwashin sai ta mallake shi. Su sarki sun goya mata baya saboda fargabar kar su rasa shi, tunda wani malamin tsibbu ya tabbatar musu da cewa yarinyar da yake jira haɗari ce, tana da farin jini na masifa kuma tana da kyau na ɗaukar hankali. Bugu da ƙari akwai wani ɗan sarkin aljanu da yake jiran aurenta tun lokacin da ta zo duniya, kuma akwai wani ɗan shahararren 'yar kasuwa da zai karɓi shahadar santa. Da bokan ya zo nan da bawa Alima labari sai ya yi shiru ya ce, kin ji na tafi da zurfi ko? Ta ɗaga kai alamar e, ya ce Banuja da kike gani akwai al'amarin da zai faru ta ƙarƙashin jininta, shi yasa Yarima Ubaid ya ajiye ta. Ban san ko menene ba, amma zai fi kyau ki bar wa Allah, domin in kika ce sai kin je Yarima ya kama ki, na rantse miki da Allah sai ya ciyar da ke garwashin wuta mai masifaffen zafi. Shiru ta yi sannan ta ce ya aka yi kasan wannan labarin? Murmushi ya ce ina cikin masu kai ziyara masarautar Nurul Absar. Duka duka labarin nan da na baki na tsintar Banuja sati 2 ne kacal. Jinjina kai ta yi ta ce shikenan zan tafi. Amma zuciyata ta yi alwashin sai ta yanke wa Huzaira kazar wahala a duniya, sabida da ta samu ta mance da ita bayan da taimakonta ta cimma buri. Haka sarƙaƙƙiyar rayuwa ta soma tafiya. Bayan shekaru 2 cas abubuwa da dama sun faru. Su Junaid sun dawo gida Najeriya. Bayan gajeren hutu da suka samu, Hujera ta dasa harkokin kasuwancinta daga inda Banuja ta sa aya. Alima ta sauke makaman yakinta don dukkan malamin da ta gurfana a gabansa sai ya shaida mata ta kama kanta. Hujera ta fi ƙarfinta domin makaran sihirin ɗaya ne tak kuma yana hannun Hujera, wanda ba komai bane face ta dubi gabas da sunan sallah ko ta kira sunan Allah da manzansa. Hallahu duk motsinta a tafin hannun Hujera yake. Haka shi ma Junaid ya ci gaba da rayuwa don a yanzu har da siyasa yana haɗawa. Shaima da Mahasin ba a dawo da su Najeriya ba, a can aka sama musu gurbin karatu. Makaranta ce mai kyau ta 'ya'yan manyan mutane. A halin yanzu Hajiya Hujera bata san nawa take da su ba, domin kowace safiyar Allah tana samun ribar da ta haura naira miliyan 2. Ta zama hamshakiya kuma gogaggiyar 'yar duniya wadda ba a Najeriya kaɗai sunanta ya tsaya ba, ya zaga ƙasashen duniya. Dangin Junaid duk ta ƙwace madafun ikonsu da Junaid ya bar musu suna sana'a. Hujera ta zama tamkar dodo a dangin Junaid. Idan ta ce eh babu mai cewa a'a. Yayin da su kuma su Jadwal suka tsinci kansu a cikin rayuwar almajirci shi da ƙanwarsa Ashna. Sai sun yi bara suke samun abinci. Amma duk da haka yana tsintar lalataccen goro a kasuwar daji ana biyan sa naira 20. Da sannu-sannu ya tara su, ya siya wa ƙanwarsa Ashna kayan makaranta. Cikin sa'a ta fara karatu mai cike da ruɗin talauci. Jadwal ba ƙaramin daɗi yake ji ba domin ba shi da wani buri da ya wuce wannan a duniya. Haka lokacin ke tafiya, wata ranar Talata Ashna ta dawo da tsakar rana, bakinta ya bushe, ƙasan wuyanta sun yi zurfi kamar mai azumin kisan rai. Ta zauna a wani lungu da suke zama ita da ɗan uwanta Jadwal. Kujera a tsawace ta ce, zo nan Ashna. Tasowa ta yi zufa na tsiyaya a jikinta tana kyarma cikin yanayi mai firgitar da yaro ta ce, waye ɗaukar min naira 50 a nan?
Ƙasa ta yi da kanta cikin muryarsu ta yara ta ce, "Momi, yanzu na dawo, ban san waye ba." Bakinta ta murɗe ta ce, "Za ki gaya min ko sai na ci uwarki Banuja?" Maimakon magana jini ne ya tankaɗo bakin Ashna saboda rashin kulawa ta ingantaccen tsaftar baki. Aiko cikin fushi Hujara ta ce, "Kai, ni za ki zuba wa jinin bakinki?" Tsalle ta yi cikin kaɗuwa, jikinta na kyarma ta ce, "Don Allah Momi, ki yi haƙuri." Cafko ta ta yi ta cire mata kayan jikinta ta dinga zane ta. Tun tana iya motsi har ta kai ba ta iyawa. Jadwal da ya shigo da guntun tuwon da ya samo da ƙyar, bai san lokacin da ya ɓarar da shi ba. Hawaye yana bin fuskarsa ya ce, "Ashna, me kika yi?" Wutsiyar idonta ta buɗe, hawaye na fita, bata iya magana ba. Hujera ta ce, "Ni na da ke ta sata ta yi min, ko za ka rama mata ne?" Ciza leɓensa ya yi bai ce komai ba, ya taimaka mata ta tashi. Ya ɗauki pant ɗinta ya ce, "Saka Ashna." Da ƙyar ta saka, ya goya ta saka koma gurinsu. Tsayin lokaci sannan ya ce, "Ashna, me yasa kika ɗaukar mata kuɗi? Bayan na gaya miki idan kina son biyar ko tambaye ni zan samo in kawo miki. Me yasa Ashna, me yasa, me yasa kika yi haka?" Yana wani kuka mai ciwo yake tambayar ta. Hannunta ta buɗe wanda suka yi zarfin bulala, da ƙyar ta ce, "Hannaye na shaida ne yaya Jadwal, ban taɓa ɗaukar abin kowa ba. Ban sanya ake sata ba yaya. Da ta tambaye ni na ce mata ban gani ba, sai kawai ta cire min kayana a gaban su Aliyu. Su Musa almajiri suna ta yi min dariya. Yaya Jadwal, ka yi haƙuri, ni zan yi tafiya ta inda ba a san ni ba. Kullum sai ta yi min duka, kai kuma sai ka ce wai na yi haƙuri lokaci ne. Don Allah yaya, kar ka ce na sake haƙuri, don Allah ka bar ni kawai na tafi." Rungume ta yi ya ce, "Ashna, Baba Hali ya gaya min duk rantsi kar mu bar gidan nan. Ashna, idan kika tafi zan yi kuka kuka mai yawa. Ashna, ke ce farin ciki na, ki daina cewa za ki tafi ki bar Jadwal ɗinki." Zame jikinta ta yi ta kai hannuwanta ta share masa ƙwalla, shi ma ya share mata. A raunane ya ce, "Ashna, ki yi min alkawari ba za ki bar ni ba." Murmushin ƙarfin hali ta yi masa ta ce, "Ina tare da kai." Kallonsa ya kai ga tuwon da ya zube ƙasa, domin tun da ya raka ta makaranta ike zagayen gidaje, amma da ƙyar ya samo shi. Tashi yayi ya kwashe shi ya zo dab da ita ya ajiye ya ce, "Ashna, ki yi haƙuri mu ci tuwon nan haka babu ƙuli, domin ₦10 ce da ni da zan siya mana ƙuli. To magani zan siyo miki kar zazzaɓi ya rufe ki, kin ji?" Cikin shekar kuka ta ce, "Shikenan yaya, mu ci, ai babu wata damuwa." Nan suka soma ci, saboda tuntuni suka saba da cin tuwo babu gishiri babu magi. Bayan sun gama ci suka yi ta faman lasar yatsu kamar wani abin daɗi suka ci. Bayan sun lashe hannun, Ashna ta kwanta jikinta na mata zugi. Nan ya je ya siyo mata paracetamol ƙwaya biyu, ya samo ruwa a famfon waje ya bata, domin tuni aka haramta musu shan ruwan gidan ubansu. Ashna na kwance akan cinyoyinsa yana bin jikinta da kallo, kwatsam zuciyarsa ta daka masa tsawa akan yayi ƙoƙarin neman hanyar yadda za a daina cutar masa da ƙanwarsa. Wata zuciyar kuma cikin sanyi ta ce, "Jadwal, idan ka lalace abin kai kaɗai zai shafa da ƙanwarka." Ta sake tuna masa wata kwalba da Orum ya nuna masa cewa idan kana cikin ɓacin rai da ka sha shikenan za ka yi rayuwa cikin salama. Zumbar ya miƙe zai tashi, Ashna ta ce, "Ina za ka je?" Ƙasa ya da kansa ya ce, "Ni ma ban sani ba, zuciyata ce ta umarce ni da cewa na tafi na karɓo maganin rage baƙin ciki." Gam ta riƙe shi ta ce, "Menene shi abin?" Ya ce, "Ni ma ban sani ba, a kwalba Orum ya nuna min. Har ya bani labarin cewa shi ma saboda baƙin cikin da matar babansa ke bashi ya fara shan maganin. Komai laifin da aka yi za a ce shi ne, a yi masa dukan bala'i, to shi yasa yake sha domin sama wa kansa salama. Kuma ya ce idan na sha ni ma zan ji kamar ban taɓa ɓacin rai ba. Zan yi maye kowa ya dinga tsoro na Ashna, har da Hujera da abbanmu." Bakinsa ta toshe ta ce, "Don Allah ya yi Jadwal, kar ka amsa." Sai da ya ƙura mata ido ko kyaftawa baya yi sannan ya ce, "Me yasa Ashna?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Malaminmu na Islamiyya ya faɗa mana cewa manzon Allah ya ce duk abin da yake sa maye to giya ne kuma haramun ne." Ido ya zare ya ce, "Giya Ashna?" Ta ce, "Eh." Silalewa ya yi cike da ƙuruciya ya ce, "Ni gaskiya Ashna ba zan ƙara jin tsoron Hujera ba. Lokacin da mamanmu tana da lafiya har abubuwa take siya mana. Amma yanzu kullum daga zagi sai duka." Shiru ta yi, can ta ce, "To maman Asir da Asir ba za su dawo ba ne? Asir dai mota ta take shi." Haka dai suka ci gaba da shirmammin hirarrakin su. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Rayuwar Banuja, wanda Asminat Ziyan ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin.